Babu shakka a yanzu dai Al'amin Mai Nasara yana ganin ƙalubale kala-kala, ko kuma dai in ce yana ganin jarabawa iri-iri, inda a yanzu haka ta sanadiyyar mahaifiyar Maryam, to ga shi dai Al'amin a yau an kwantar da shi a gadon asibiti yana ƙoƙarin mutuwa, inda babu shakka Al'amin har yanzu bai san waye a kansa ba, inda an ɗauki Al'amin Mai Nasara an ɗauke shi zuwa ga asibiti sumamme, inda babu shakka a yanzu haka dai Al'amin rai yana hannun Allah, inda likitoci suka yi ca a kansa domin gano abubuwan da suke damunsa. Ba kowa ne ya wulla shi wannan cikin wannan hali ba illa mahaifiyar Maryam, inda a halin da ake ciki a yanzu mahaifiyar Maryam ta yi tsalle, ta yi matuƙar nuna wa Al'amin fa shin fa ita da gaske take sai ya auri, sai ya saki wato ‘yar tata Maryam, inda babu shakka a yanzu haka dai yanayin da ya ji babu daɗi shine haka ya faɗi sumamme a take a gurin, ganin yadda har yanzu mahaifiyar Maryam ta kasa fahimtarsa, inda a cikin wannan yanayi, a cikin wannan hali da ake ciki, ganin yadda mahaifiyar Maryam ta kasa fahimtar Al'amin Mai Nasara, inda yake nuna wa mahaifiyar Maryam shi fa da gaske yana son Maryam kuma ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba. Ganin wannan yanayi da take ciki haka ya ƙara ɗugunzuma mahaifiyar Maryam, inda a yau take furta kalaman da Al'amin Mai Nasara bai mai daɗi ba. Rashin kalaman nan da ta furta hakan ne ya ƙara ɓata masa rai, inda a yanzu haka dai likitoci suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin yadda za a yi su dawo da Al'amin Mai Nasara cikin rayuwa ya ci gaba da rayuwa, inda a yanzu halin da ake ciki so ake ma Al'amin Mai Nasara ya farfaɗo, inda Maryam ta nuna damuwarta matuƙa ganin yadda Al'amin yake ciki. To mai sauraro, kafin mu ci gaba da wannan sharhi na cikin shirin Labarina, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta labari, ta Duniyar Labarai. Inda babu shakka a yanzu dai sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikita-rikitar da ake kayawa tsakanin Al'amin Mai Nasara da kuma mahaifiyar Maryam, inda a yanzu haka dai Dr. Asiya tana ta tsaya ta zira wa sarautar Allah ido, inda a yanzu wannan faɗa ya fi ƙarfin na Dr. Asiya, inda a yanzu haka Dr. Asiya ba ta da bakin da za ta iya furtawa a cikin wannan rigima ta mahaifiyar Maryam. To masu sauraro, me za ku iya cewa a game da wannan rikita-rikitar da ake yi ta cikin shirin Labarina? Mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyin masu sauraro. Shin me kuke gani yakan iya faruwa a nan gaba a cikin wannan ƙayataccen shiri na Labarina? Shin Al'amin Mai Nasara zai iya haƙura da Maryam ya sake ta, ko kuma dai ba zai iya haƙura da Maryam ya sake ta ba? To masu sauraro, sai ku biyo mu a bidiyon mu na gaba sai ku ji yadda take.